Shekaru kaɗan da suka gabata, arewacin Najeriya ya sha fama da tashin bama-bamai a wurare kala-kala, kama daga makarantu, kasuwanni, masallatai da kuma sauransu.
A lokacin babu local machines da za su iya detecting bomb cikin daƙiƙa guda. Amma yanzu duniya ta yi mamaki da ta samu yaro daga yankin arewa da ya ƙirƙiro bomb detection machine da zai iya detecting bomb cikin daƙiƙa ɗaya kacal. Amma ta yaya hakan ya faru? A yau kuna tare da ni Muhammad Awal Ahmad, CEO Flow Diary, wanda zan gabatar muku da wannan episode tare da
Khalifa Aminu.
Da kuma
Amina Ibrahim Muhammad.
Injiniya Khalifa Aminu. Cikin ƙirƙire-ƙirƙiren da ka janyo da kai, mene ne fara janyo hankalinka zuwa ga ƙirƙire-ƙirƙire a duniyar hardware da kake?
Eh to, gaskiya babban abin da ya jawo hankalina shine tun tasowa ta ina son na ga ina ƙirƙire-ƙirƙire, ina haɗa abubuwa, musamman yadda nake kallon wasu irin fina-finai na technology haka, yadda suke ƙirƙirar wani invention ko wani abu. So wannan abin ya ƙara jan hankalina sosai da sosai. Kuma bayan haka ina duba irin masu fasaha na duniya wanda suka yi fice, irin su Elon Musk, irin yadda suke gudanar da manya-manyan ƙirƙirensu, yadda suke kawo sauƙi da kuma taimakawa al'umma. Shi ma abin ya ƙara sa na so abin, shi yasa ina matuƙar son abin, kuma shi ya ja hankalina har na shigo wannan.
Na fahimci cewa passion ne ya janyo hankalinka zuwa ga wani ƙirƙire.
Sosai ma kuwa.
So amma yanzu tun daga lokacin da ka fara ƙirƙire-ƙirƙire, waɗanne abubuwa ne wanda ka ƙirƙira wanda directly suka yi impacting ɗin mutanen arewa?
Eh to, kusan dai na jima dai ina ƙirƙire-ƙirƙiren tun a baya, ina ƙera irin su drones da sauransu. So duk ina yin wannan a baya ba a sani ba. A lokacin ban fi shekara 15 ba na ƙirƙiro wani gidan rediyo, na ƙirƙirar mai da mita ɗinsa da komai da komai. So tun a lokacin dai abubuwa na suka fara bayyana, lokacin gwamnati sun neman da sauransu a ƙungiyoyi a kai. Bayan nan har wani soja ya bani wani project na ƙirƙirar mai irin signal jammer wanda yake hacking na jami, yake jamming na GSM. To tun daga nan dai na ƙara bunƙasa tunanina, na fara ƙirƙiro abubuwa. Shine har na ƙirƙiri gilas wanda yake taimakawa makafi. A kan shi duniya ta sani saboda abun ya zama best abu kuma ya zama na farko a Najeriya babu shi. Kuma yadda ya taimaka wa masu larurar ido, abin ya matuƙar sun sa sun ji daɗi sosai akan abun nan. So bayan shi na ƙirƙiri na'ura da take auna temperature ta jiki ta mutum. So bayan nan shi ma sai wannan project da na yi na ƙarshe wanda yake gano ma'adanan ƙasa a cikin daƙiƙa ɗaya kacal.
Ah, this is very good. Ka san inda ka ce ka ƙirƙiro wannan abun na glass ɗin na makafi.
Yawwa.
So directly wannan ya impact mutane sosai a arewa.
Eh, sosai ma kuwa.
Sannan kuma da na ma'adanai.
Eh, da na ma'adanai.
So da kuma wanda ka fara cewa na drone. Saboda muna ganin drone a ƙirƙiro wasu wurare ne da yawa suke ƙirƙirowa. So amma using local products haka suke ƙirƙiro wannan abubuwan.
sosai. Gaskiya. Yawwa, kusan su biyu ne suka fi jan hankalin mutane, da na glass ɗin da shi wannan na gano ma'adanan.
So amma akwai wani abin da ya fi jan hankalin mutane shi kuma. Kamar na glass da kuma na bomb detection. Ni a karan kaina na bomb detection ne ya fi jan hankali na. Saboda in ka duba shekaru da suka gabata baya, an sha yin sai ga bomb ya tashi ƙunar baƙin wake a cikin So, shi kuma mene ne janyo hankalinka ka ƙirƙiro bomb detection machine?
Yawwa, gaskiya ne, an sha fama da Eh to, babban abin da ya ja hankalina a kan shi shine akwai bomb detector da ake siyarwa za ka ga ƙasashen China. So akan shi bomb detector ɗin akwai wanda sun kira ni akan shi sosai, musamman wanda suke haƙar ma'adanai. Za ka ga suna shan wahala wajen gano ma'adanai ko su shiga rami su yi ta haƙa. So shi wannan na'uran kaga zai taimaka musu kawai su in dai akwai akwai, in babu kawai babu. Ba zai zama na kamar suna mining ba sun Yawwa.
Suna mining behind the bush haka.
So zai taimaka musu sosai, kusan dai irin yadda suke shan wahala da kuma fashewar bama-bamai da sauran shi, shi ya ja hankalina na yi abun.
Gaskiya musamman yadda ka ce wasu suna yi. Ya kamata mu shigo da shi local abubuwa.
Gaskiya, musamman daga ƙasashen waje akwai, yana da tsada sosai. Akwai
Gaskiya ne, kuma yanzu yadda ka faɗa ɗin nan, yadda aka ƙirƙiro abubuwan da ka ƙirƙiro suna impact mutane. Suna impact rayuwar mutane arewa.
Sosai.
So kuma duk da haka sai aka ce wai an bar mu a baya, musamman mata a harkar fasaha a arewa. So irin waɗannan kin ga ga mu nan ma ɗan arewa ya ƙirƙiro abubuwan da ya gani turawa suna yi.
Da Chinese, to kuma bai yi consider din bari ya ga cewa wai dan mu bakar fata ne ba za mu iya ba. Sai ana ce an bar mu a baya a yankin arewa, kuma musamman mata. Me zaki ce?
Eh to, gaskiya zan so na yi opposing wannan furucin da ake yi a koda yaushe. A babban matsalar da mu mata muke fuskanta ita ce rashin, yanzu kamar irin wannan wayar da kan, akwai karancinta akan ilimin fasaha. Akwai mata da dama da suna da basirar, suna da ideas ɗin, saboda yarinya a ƙauye, a da yake ka san ina harkan empowerment da entrepreneurship a rural areas, zaka ga yara a ƙauye sun yi wani innovation ɗin da zaka yi mamaki, but they doesn't know yadda za su fito, ka gane? Kuma suna samun ƙarancin support ɗin da zai building wannan basira da suke da ita ƙwarai da gaske.
basira tasu da suke da ita,
So idan aka ce za a ringa yawan wannan wayar da kan a koda yaushe a kan lokaci, to matuƙar zai taimaka wa waɗannan mata da ake ganin cewa an bar mu a baya. Kuma bayan haka, ba wai an bar mu a baya ba, akwai matayen da suke ƙirƙire-ƙirƙire da dama. Yanzu kamar idan ka duba ChatGPT, ya riga ya zama gidan kowa, it makes our life simple. To idan ka tafi the basira behind ChatGPT mace ce, Mira Murad, and everybody knows that. So kaga matukar ita za ta yi wani abu, me yasa ni da ke da sauransu ba za mu ba? Muna da basirar. Abin da ya kamata shine a ci gaba da wannan wayar da kan, ana supporting ɗinmu in each and every way along the process, shine kawai.
So gaskiya kuma kin ƙara tuna mu da wani abu. Kin ga recently na je Maiduguri, an yi hackathon na North East Creativity and Innovation Summit. Kin san da ke ƙara tuna mu wajen ɓangaren mata. Kin san mace ta zo sakanta mace ce?
Oh wow.
So ta yi creating wani IoT device ne na ɓangaren agriculture. So kin ga ɓangaren agriculture, musamman a yankin arewa, za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin tattalin arzikin mu. Ba mu da man fetur, ba mu da wani. So amma agriculture ɗin nan ana cewa ita take ciyar da ƙasa. So ita take ciyar da ƙasa gaba yankin arewa, kuma ta yi creating wani IoT device da kuma wasu solar inda zai taimaka ɓangaren noma. Kuma sun yi ba ma a prototype ba, sun yi creating, yana taimakawa, amma abin da suke buƙata support suke buƙata. Samu yanda za su ci gaba da wannan project ɗin. Kuma problem ɗin shine kamar yadda ke faɗa, rashin awareness. Mata da yawa suna tunanin cewa wai maza ne kaɗai suke wannan harkar.
Ƙwarai da gaske.
Ba san cewa wato harka ce ta kowa da kowa ba, musamman ma matan da suke cikin gida. Kawai abin da ke buƙata kwamfuta da kuma smartphone, internet connection da sauran wasu abubuwan da za su shiga. So gaskiya wannan abu ne mai kyau wanda nake ganin mata in suka shigo harkar fasaha so za su wannan.
Ƙwarai da
So amma yanzu misali kamar yadda kika faɗa irin su make use of it da talent nasu da support nasu da education. Yanzu misali kamar mu da muke Flowdiary, mun san cewa da yana buƙatar ya samu passion ɗin da yake so yi, misali kamar yadda Khalifa ya faɗa, sannan da hankali hankali sai ya building.
Da farko.
Kamar Flowdiary tana ba da everything, training, support, mentorship da makamantansu. So yanzu in aka haɗa fannin ki da empowerment haka da yake rural areas, misali mata da wasu yara haka, so ya za ki kwatanta fannin empowerment ɗin da tech in mutum yana so ya shigo harkar ko kuma mutum yana so ya samu support? Wataƙila yanzu akwai masu kallo suna kallon mu amma ba san inda su yi reaching irin wannan abubuwan ba. So me kike ganin zaki ba da shawara game da matan da suke so shigo harkar tech, wani roadmap ya kamata su bi misali?
Ƙwarai da gaske. Yawa, masha Allah. So yanzu kamar misali na gaya ma da muka je ƙauye mun ga wannan yarinyar ta yi wani ƙirƙira flammable container ne da zaka iya girki a ciki, ka gane, ba tare da mutum ya yi amfani da ko kerosene ko gas ko wani abu ba. So yanzu kamar misali mu da muka yi wannan outreach ɗin, mun ga irin waɗannan yaran, sai a jawo su a jiki. Duk da cewa gaskiya ina iya ƙoƙari na, akwai wani haka WhatsApp group da na buɗe ma yara, mukan tattauna, sukan ga mu matsaloli. To amma ni kaga I'm not a tech guru, I'm just a tech enthusiast, ka gane? So yanzu kamar misali idan za mu haɗa hannu, in aka binciko waɗannan yaran, aka gano menene talent ɗinsu, ka gane, sai a zo sai a yi building ɗinsu, a yi mentoring ɗinsu, a yi supporting ɗinsu a duk wani hanyar da ya kamata da sauransu. Wannan zai taimaka matuƙa da gaske. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, a yawaita irin wannan awareness ɗin, saboda shine zai taimaka kuma mu san cewa yes fa, ba a bar mu a bayan ba, ya kamata mu fito ƙwarai da gaske.
So kin ga wannan gaskiya yana da matukar kyau saboda exactly abin da muka ɗauko kenan a program namu, sabon campaign da muka fara ma last week akan cewa ya za a yi supporting mata, a nuna musu roadmap na shiga duniyar tech da kuma training da mentorship da support da makamantansu. To kin ga irin wannan idan aka ba su waɗannan abubuwan shi zai tallafa. Saboda recently abokina Dr. Salisu Abdul Sahil yana sai da kwamfuta. So sai wata mata ta ce masa a kwamfutar da yake sayarwa ga za ta tura masa kuɗin. Ya tura masa kuɗin, shi kuma sai ya duba wata mareniya, sai ya bata wani kwamfuta ɗin.
So that is exactly what he did. Sai posting, sai mutane da yawa suka yi comment. To amma sai aka samu wasu waɗanda aka dan yi accelerating ɗinsu a ciki, yes, sai aka samu shaida a wurinsu akan cewa waɗannan suna da jajircewa, amma rashin waɗannan materials ɗin shi yake holding ɗinsu back. So a lokacin sai aka bata wani a wannan computer, mu ma Flowdiary sai muka yi contributing da scholarship, sannan kuma shi da kansa ma sai bata ya sa mata data. So kin ga wannan ta an mata kamar goma ta arziki kenan wanda zai taimaka. To amma idan ba su fito sun nuna kansu cewa za su iya ba ko suna yi, mutum yana zaune a gida ba za a ɗauki kaya a bashi ba saboda bai yi showing up akan cewa ga abin da yake yi da makamantar ga inda yake da passion akai ba, musamman game da yadda Khalifa yana passion ne akai ya sa ya creating din, yes, abubuwa da yawa gashi na an zo Yes, to kin ga irin wannan program din da kuma campaign da muka ɗauko directly yana impacting mata ne a arewa, saboda mu ake ganin cewa kaman an bar mu a baya game da harkar mata, amma kuma deep down fa muna ƙoƙari, matan suna ƙoƙari, amma akwai rashin nuna kai da suke yi, wanda kuma ina kira game da mata su riƙa nuna kansu, su fito su ce ga abin da suke, ga abin da za su iya.
Gashi ta wannan ɓangaren.
Ta nan ne za su samu mentorship support da kuma materials da za su iya excelling a duniyar tech. Eh, so me zaki ce game da shi kuma wannan program da muka ɗauko misali?
Ok, gaskiya wannan program ne mai matuƙar kyau, kuma insha Allahu as a change making program. Saboda kamar yadda ka faɗa, focusing akan mata ne, za a zaƙulo talented mata kuma a yi supporting ɗinsu, a nuna musu hanya tun daga farkon yadda ya kamata su fara da kuma inda ya kamata su je, tare da support a kodayaushe. Shawarar da nake so na bawa mata ita ce, ba wai you are talented ba sai ki zauna a gida, a'a. Kamar yanzu misali in yi, akwai wata yarinya, wata content creator, wata Chef Zuru, for example. Yanzu kaga yarinya ce da ta yi karatu, kuma maybe ma ba karatu mai zurfi ba, ni da wani information sosai akan ta. Ta yi, amma je take using AI, je take wani irin content very crafting, very catchy, exactly, da mutane suke ƙauna.
Very interesting haka.
A shi yanzu ta kai wani matsayi jiya da mutane suke ba ta tallulluka, yanzu a ce a gida ta kwanta ba ta yi applying ba, yawwa, ba ta yi applying wannan talent ɗin nata ba, ba za ta kai wannan matsayin da take a yanzu ba.
Ba zai yi
Kuma bayan ita akwai mata da dama da suka yi excelling.
Ƙwarai da
Abu na farko cewa in kin ga cewa you have a talent, ko da ma you don't have a talent, tech is something that you can learn.
Of course.
Kwarai da gaske. Ko da ma you don't have a talent, bari ma we have talented mata out there da ba su san ina za su fara ba.
Course.
Ya kamata ki bayyana kanki. Ta yadda za ki bayyana kanki shine ki nuna wa jama'a abin da kike Ba wai kawai ki zo sai ki ce, "A ai ni am a tech enthusiast, a'a, I am a tech guru."
What can you do?
To ai ba wanda zai yarda da ke. Yanzu kamar misali Khalifa, da baka yi wannan aikace aikacen naka ba, waye zai san da kai?
Khalifa. Ba wanda zai san da shi.
Gaskiya ne.
So shine a shawarar da zan ba ma mata shine, kin san cewa ga talent ɗinki ko kuma kina so ki koya, kina da ɗan wani skill ne da ba a rasa ba, so apply it. Ki ɗan yi wani abu da zai attracting mutane. Kina zaune a gida kawai sai dai gobe ki ji an ja ai daga United Nations ma gashi za a yi support ki yi wani innovation, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne sosai. And this is very simple abubuwa. Abin da muke ganin shi wai you will not be supported by someone else, it doesn't matter. Abin da ake buƙata shine ka nuna me zaka iya yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu tech wata duniya ce mai matuƙar freedom. Babu abin da aka taɓa creating shi a duniya mai freedom kamar tech. So, amma dalilin ina da wani talent da zan iya wani abu, sai kaga ina aiki da masu jajen kunne, ko ba haka ba? Abin da ake gani kenan. Yanzu misali kamar Khalifa, inda bai nuna kansa ba, ba wanda zai san abin da yake yi.
Gaskiya ne.
Sannan akwai mutane da yawa wanda suke da talent da za su iya nunawa, suna can ƙauyuka, wani ba shi da abin yi, wani da waya ne yake abubuwansa kaɗan kaɗan, amma dalilin yana da wani talent ɗin sai kiga an bai support. Mutane da sun samu scholarships, sun samu opportunities, sun samu grants da makamantansu dalilin tech. Inda ba dan tech ba, an sha wahala sosai a baya. So amma dalilin wani abin ya zo shi, yanzu gashi nan ana fama da kansa. So sai dai mu gode Allah. So Khalifa, yanzu misali a wannan shekarun naka da kake kirkire kirkire, wanne ƙalubale kake fuskanta?
Eh to, babban dai ƙalubalen da nake fuskanta shine kusan tun a baya ne. So ina iya fitar da project ko na misali analysis na misali circuit, zan fitar da project sosai. So amma ba ni da kayan aiki. Ba ni da kayan aiki, so kusan shine babban challenge ɗin da na fi fama da shi. So amma dai zuwa yanzu bayan na fito social na nuna baiwa na da waye.
Kanka.
So na samu kayan aiki sosai yadda ba a tunani. So kusan shine dai daman challenge ɗin da na fi fuskanta, kuma yanzu na fara samun yawa.
Gaskiya ne. So kaga kuma abin da yake damun mutane kenan da yawa. Kowa yake damunsa, yes, rashin resources.
Yawwa, abin da yake ba kayan da za ka fito ka nuna irin talent ɗinka, yawwa, har a san ma kana da baiwa ɗin.
Ba kayan aiki. Sosai.
To, kin ga yanzu misali a fannin tech haka, mata sun fi focusing game da graphic design, content creation, wataƙila ɗan sun yi gaba ne ma za ki ga an ce an fara data analysis haka. So ana ganin cewa ba za su iya irin invention ko wasu abubuwa ba, musamman munan arewa, saboda muna ganin irin courses da suke shiga. So I don't know wani abu za ki ɗan janyo hankali akan ko kuma me ya kamata su shiga.
Eh, to gaskiya dai zan so na opposing, ba iya focus ɗinsu ba ne wanda kake gani wanda suka fito ne. Kuma abin da yasa za ga cewa sun fi yin harkar su graphic design da sauran su data analysis, duk da shi ma ba sosai suke yi ba, da wahala kaga data analyst mace. Dalili ko shine shi wannan graphic design ɗin, it's more accessible to them, ka gane? Wasu na ganin cewa abu ne mai sauƙi, abu ne da a sati ɗaya za ki iya koya, ba kamar su programming language ba ko kuma su machine learning, ka gane? So shi yasa, amma kuma akwai mata da suka ɗauki hanyoyi daban-daban suke yin harkar, suke applying tech ɗin into. Kamar maka misali, akwai mentor ɗina Dr. Maryam Nasir Aliyu, kaga likita ce, babbar likita ce da aka santa, activist ce ta ciwon sankarau na mama da kuma cervical cancer. Sannan kuma ita ce shugabar department ɗin anatomy a jami'ar Northwest Kano. Ƙwarai da gaske. To amma da yake tana da ra'ayi a harkar tech, ta yi investing kuɗinta, ta je ta koyi AI, machine learning, saboda akwai wani hardware da ta ƙirƙira a kwanakin nan, kuma mutane da dama suna so su investing into it. Wani infrared ne da za a iya haskawa mace ba tare za a iya diagnosing kina da kansa, ana haskawa za a ga wannan lumps ɗin musamman a maman mace. So kaga Eh, yawa.
Kin ga hardware ko? So kin ga su ma inda suke
Kwarai da gaske, kuma akwai software ma da dama da take ta kirkire-kirkire, tana amfani da wannan digital literacy din, tana apply into health, kuma tana kawo ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma bayan ita akwai mata da dama da suka exploring a harkar tech, suke applying ɗinsa into system ɗin da suke. So kaga shi yasa na ce maka zan yi opposing gaskiya. Kawai da wanda suka fito ne wannan shine kowace za ta yi graphic design, ai graphic content ɗin ma wasu ba ma sa applying tech ɗin sosai into it.
Injiniya Khalifa Aminu, yanzu misali kamar fannin mu ɓangaren software, tunda na san ka fi focus ɓangaren hardware, kirkira mutum zai gan shi a zahiri.
Gaskiya ne.
Wani ma in ya ga abubuwan da muke create a computer sai ce misali, tunda dai wani lokaci mutane suna misunderstanding din harkar computer, abin da suka gani a zahiri.
Yawwa, gaskiya.
So yanzu misali kamar ɓangaren ka na hardware, mu a ɓangaren na software muna da life saving skills misali, kamar zan baka misali guda ɗaya, cyber security. In ka ɗauki cyber security, wani field ne wanda yake saving ɗin abubuwa da yawa. A wannan shekarar kaɗai 2025 ɗin, haka yanzu muna wata na biyar ko?
Gaskiya ne.
Za ka yi mamakin kaji cewa an saci kuɗaɗe sama da $2 billion a dalilin hacking. Bybit kaɗai ya musu hacking $1.5 billion. So kaga cyber security ne sometimes yake taimakawa a gundarin shi wajen irin daddake da wannan abubuwan, duk da ma dai yanzu security ɗin ya ɗaya ɗin ci gaba, amma an ce mai son abun ka yafi ka dabara. So wani ɗaya daga cikin life saving skills kenan. A ɓangaren ku na hardware, me kake ganin direct wanda yake life saving skills ne ko kuma inventions wanda su taimaki mutanen arewa, wanda kuma mutanen arewa kamata su yi adopting ɗinsa?
Eh, akan ɓangaren ke.
Eh, a ɓangaren ka da kake creation.
Eh, to gaskiya a yanzu a hardware, so kusan shi in ka duba hardware shi kawai yana baka dama ne ka ƙirƙiri wani abu wanda misali zaka gan shi da ido kawai ya ma aikin direct. Misali da na baka misali, kaga yanzu akwai 'yan hackers za su iya hacking na network kuma ta software. So akwai kuma ɗan hardware zai iya ƙirƙirar kawai injin, kawai aikin zai yi. Zai iya ƙirƙirar device ɗin ya kawai ya yi aikin. So gaskiya dai a hardware abin da zai magance wannan matsalar software na irin wasu ɓata gari ko waye. Gaskiya a hardware ba wani abu mai ƙarfi sosai da zai iya wannan. Saboda kawai shi hardware abu ne wanda idan ka ƙirƙire shi abu ne a zahiri wanda kawai aikin zai ma direct. Shi kuma software abu ne na cikin intanet, za a shiga a yi bincike da sauransu. Yawwa, sai tambaya ta da kai tambayar da zan ma shine kamar irin ku software ne, wane irin skill kuke da shi wanda zai taimaka kamar yadda ake cewa AI zai iya ƙwace wasu ayyuka?
So ka ma sa ma zan gyara zama. Ka san ana cewa AI zai ƙwace ayyuka. So mu ɗaiɗai kuma haka software developers muna ɗaya daga cikin wanda muke opposing.
Gaskiya ne.
So muna opposing wannan sosai.
Sosai ma kuwa.
Dalili ko a nan wani shine, bari baka abu guda ɗaya. Ba dan software developers ba, da yau ba a san me AI ba.
Gaskiya ne.
Software developers ne suka ƙirƙiro AI. Kuma software developers su suke monitoring AI tun daga ethics nashi, tun daga movement nashi, tun daga advancement nashi ma su suke monitoring, suke ƙirƙirar shi.
Sosai ma.
Yanzu idan aka daina invention, in aka daina improvement na AI, kana ji ana cewa ChatGPT 4o, waye waye.
Sosai.
To idan aka daina improvement ɗinsa, aka yi program ɗinsa, daga nan zuwa shekara 20 zai zama obsolete, zai zama ba shi da amfani.
Sosai ma.
So su suke improving ɗinsa. Sannan wasu ayyukan da zai ƙwace, ba wai yana ƙwace su direct ba ne ba. Waɗanda ba su iya yadda za su yi aiki da shi su samar da sauƙi ba, shi zai ƙwace. Idan misali kamar a programming ko software development, daga irin ɓangaren su 1980 saka, za ka ga an samu ci gaba zuwa yau, in ci gaba, excessive ci gaba ma. To amma in ka duba shekarun can a baya, akwai wasu languages da ake amfani da su wanda ba amfani da su a nan wurin. A lokacin idan baka iya irin misali kafin 1980 saka, kaga gane, so a lokacin idan baka iya Fortran ko COBOL ba, lokacin ba za ta bi da kai ba. To amma yanzu me amfanin koyon Fortran?
A gaskiya.
Me amfanin koyon Ka gane?
Sosai ma.
To sai duniya ta tafi, sai aka zo irin su Java, irin su Python, wanda yanzu muna cewa Python hadi mai dogon zamani.
C++,
Yes. To sai aka zo wani abubuwan. Yanzu kuma gashi ana creating wasu languages. Recently mai gida na Muhammad Royal Master, wataƙila zai gana nan wurin, ya yi creating program language mai suna EasyByte. Shi ya creating wannan from scratch. He is the first person in Africa da na san ya creating program language. So kaga yanzu wannan zaka ce masa wai yana programmer, shi da ya creating program language, kuma yake amfani da AI, shi ne yake creating AI system, kuma ka ce masa wai zai zama obsolete saboda wai an kawo AI. Shi fa ya creating AI din. So kaga abu ne wanda za mu opposing ɗinsa, wanda kuma mun sani a ground breaking ne. Yawa ana creating abubuwa da yawa dai wanda yake taimakawa duniya. So abin da yake taimakawa duniya kuma ba wai an ƙirƙiro shi ba ne saboda ya koyi aikin wani, ya kori aikin wani. Shawarar da zan ba waɗanda suke aiki ko kuma waɗanda ake ganin AI zai ƙwace aikinsa shine su dage su yi improving, su kware aikinsu. Matuƙar kware aikinka, ba lalle ba ne a samu abin da zai zo wai lokaci guda ya ƙwace aikinka. Kuma duniya tana ci gaba ne. Shi wanda ya creating din AI din, misali kamar irin su Mira Murati da take ɓangaren ChatGPT misali, so ita misali programmer ce, saboda ita ce CTO na wannan na OpenAI lokacin. So idan da a ce ta sa a ranta cewa AI zai ƙwace aikinta, to yanzu ne ya kamata AI ya ƙwace aikin nata, yanzu za ta zama ba ta da amfani. So amma yanzu abin mamakin shine yanzu ba duniya neman ta take ido rufe.
Kwarai da gaske.
Neman ta take ido rufe.
Tana ɗaya daga cikin AI intelligence personnel.
Of course, of course.
Ta kai wannan matsayin.
So su ne. So yanzu misali kaman yanda na ji ka faɗi ƙalubale, ka samu resources da kake buƙata, materials da kake buƙata don yin aiki, kaman wani support ne wanda zaka ce kake buƙata duniya? Saboda yanzu nake kallon mu, sani bai shugaban ƙasa, gwamna, shugaban ƙasar Amurka, waye zai iya kallon mu. Ka faɗi wani support ne kake buƙata a wannan mun shekarun da kake ciki da kake wannan inventions.
Eh to, babban support ɗin da nake buƙata shine musamman a Najeriya, in dai kana, ko kuma in ce a Afirka ma, in dai kana da wani buri, a kamar misali, zan baka misali kamar Elon Musk ya zauna a Afirka.
Dan Afirka ne ai.
Yauwa, ya taso ya ga yadda suke. So a yanzu babban support ɗin da nake samu shine na bar ƙasar nan, na je na ƙaro karatu, sannan na dawo na yi duk wani aikace-aikace da zan yi.
So ina fahimce ka, kaman misali ɓangaren support na scholarship wanda zaka je ka ƙara talent ɗinka da exploration da kuma karatu da makamantansu.
Yawwa, a ƙasa. Sosai.
Kuma kamar yadda ka faɗa haka, Elon Musk dan Afirka ne, dan aka haife shi.
Dan Afirka ne sosai ma kuwa.
So yanda ake faɗa, mu da yaran shi ne. So da yaran shi, amma mun fi focusing game da wasu abubuwa daban. So gaskiya Elon Musk, he is very talented. Mun sani. Kuma kamar yadda kake wa kanka lakabi da Elon Musk of Africa, insha Allah you'll be Elon Musk of the world ma, ba ma Africa gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
So mun fahimci irin kalubalen da ka fuskanta da kuma irin support da kake buƙata. Sannan misali ɓangaren mata, ga abubuwan da ya kamata su yi da kuma abubuwan da ya kamata ce sun fi mai da hankali a kai domin su yi excelling a tech industry. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode namu, episode 1, wanda ni Muhammad Awal Ahmad, CEO na Flowdiary, na gabatar tare da
Khalifa Aminu.
Da kuma Ku kasance da mu daga yanzu har zuwa ƙarshen lokaci inda za mu ci gaba da kawo muku episode episode wanda zai dace da ku, da tech news da industries da kuma interviews da masana da hirarraki da sauran abubuwan da ya dace ku sani a tech industry, domin gudu tare mai tsira tare.
Amina Ibrahim.